Example na abin da zai Wani yauwa
Yana hikimata.
Eh, wannan gaskiya ne. Ita kanta nasiha da za ka yi ma kowa ne, ko matashi ne, ko mace ce, ko mawa za ka yi ma nasiha. To ka yi masa da girmamawa, da tausasawa, da sanya hikima. Wallahi zai saurare ka. Tunda ai duk al'umma ce wadda ke ƙarƙashin addinin musulunci. Ina ba ta amfani. Al'umma ce da ke ƙarƙashin addinin musulunci. To duk yaron ko da za ka nuna mai kima ta manzon Allah, zai wahala bai san da kanshi kasa ba. Yarinya da take tafiya da yar abaya tana girgiza gabanta, tana takama. Wallahi sai da tsaida ta. Na ɗan ke ta gaban gudu, na ce ke yanzu kamar na san ki, ce eh ai ka san ni malam. To ban wani sunan unguwar, cikin dai unguwannin nan ne. Sai na ce amma dai mamakin yadda kika sanya wannan yar abaya. Kuma ki duba ki ga yadda tafiyar da kike da kima da daraja Allah ya baki, kin fito gida na kima na mutunci, wallahi ban san ta. Wallahi tun take ta san da kai kasa. Ba mu rabu da ita ba sai da muka rabu da ita tana samun albarka, tana cewa ta gode, Allah ya saka da alkhairi. To mu yi ƙoƙari kuma wallahi ƴaƴanmu komin girman su mu riƙa bincikar halin da suke, alaƙa su da mutane, alaƙa su da addinin su. A tursasa masu azkar, a tursasa masu yin sallah. In ta kama ma ka riƙa tahowa da su masallaci, ko da ƙanana ne. An gane ai, ko da ƙanana ne. A dasa masu wannan su tashi da tarbiyya. Wannan rashin tarbiyya ita ta ƙara sa muke ta samun gurɓatattun matasa a cikin unguwanninmu. Muke ta samun maganganu na muni, muke ta samun shaye-shaye a cikin unguwa. An gane ai, yanzu da an ce ma 10 da dare yayi, da wahala ka wuce gungun matasa wurin baka je warin wiwi ba. Kaɗan ne daga ciki wallahi. Amma in suka ganka kan suna kana da kima da wurin a wurinsu, wallahi suna hango ka za su koyi wiwi din. To kaga irin wannan sun baka kima. To kai ma sai ka kimanta su, ko da ba daidai wannan lokacin ba, in ka lura da ko waɗanne yara ne, ka kira su cikin girmamawa ko da ba rana ba, ka zauna da su. Wallahi za su karɓa. Da ka nuna musu Allah da manzansa za su karɓa. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. Inda makaranta muke kuskure Allah ya yi. Inda muke daidai Allah ka ba mu ladan su. Alhamdulillah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على